Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A cikin mintuna kaɗan maganar mutuwar auren Falmata ya karaɗe cikin gidan. Ko da labari ya iske sa Hajjo da Ajram da ta zo, sosai hankalinsu ya tashi, bare ma Hajjo. Har wani jiri take ji, Fanna kuwa farin ciki ma ta ji. Hajjo tashi ta ita da Ajram suka nufi sashin su Falmata. Ɗakin Hajjo suka shige da sallama. Hajjo ce ta amsa tare da nuna musu wajen zama. Zama Hajjo suka yi cikin mutuwar jiki ta ce, maganar da muka ji a cikin gida gaskiya ne, wai Hassan ya saki Falmata? Murmushi Hajjo ta cike da nuna rashin damuwa ta musu nuni da akwatin Falmata ta ce, ga nan tabbas, amma ya je duniya ce ta ishe shi riga da wando. Ki duba yarinyar yadda take ajiyar zuciya, duk sanda take yi wa Hassan ya cutar da ita sosai. Sai dai Allah baya barci, zai mata sakayya. Rintsa idanunta Hajjo ta cikin ɓacin rai ta ce, abin da Hassan zai aikata kenan. Wace irin zuciya ce haka da shi? Tabbas ya cutar da ita Hajja. Ku yi haƙuri don Allah, zan kira sa yanzu, dole sai ya mai da auren nan. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa Allah ya sawwaƙa, ai Falmata ta bar auren Hassan kenan har abada. Don haka ku bar wannan maganar mutuwar auren nan kwata-kwata. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ni kaina idan na so dole sai ya mai da ita, amma ba zan yi hakan ba saboda zaman aurensu bai da wani amfani. Ko da an mayar da auren, cutar da ita kawai zai dinga yi. Don haka a haƙura da wannan auren shi ya fi alkhairi. Jinjina kanta Hajjo ta yi, har yanzu ranta a ɓace yake. Duban Falmata ta yi da ta yi shiru ta kasa magana, domin kuwa ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin zuciyarta. Ƙarasawa Hajjo ta yi ta dafa ta tare da cewa ki yi haƙuri Falmata. Insha Allahu Hassan sai ya yi kukan rashin ki a rayuwarsa, ba zai gane kurensa yanzun ba. Sai sanda komai ya kuɓuce daga hannunsa. Hankalinsa ya dawo jikinsa, a ranar ne zai gane kuskurensa lokacin da bai da damar gyarawa. Allah ya baki haƙurin rashinsa. Hajjo ta faɗi tare da tashi suna ficewa cikin sanyin jiki. Ajiram kasa magana ta yi. Tsabar kunyar abin da ɗan uwanta ya aikata. Wannan ranar Falmata ta yi shi ne cikin baƙin ciki da damuwa, ko abincin dare gagara ci ta yi. Baccin ma kansa rabi da rabi ta yi. Da haka dai ta kwana cikin ƙunar rai da soyayyar mijinta. Washe gari da sassafe doctor ya tashi ya shirya, kasancewar yau ne za su je ƙauyen Binishit. Bello ya kira ya sanar da shi cewa kar ya ɓata lokaci, 11 za su wuce. Falo ya fito yana ɗaura agogon hannunsa. Sharaf ya manta da babu mata a cikin gidan, ya nufi dining. Wayan ya gani babu komai. Dafa kansa ya yi, ya manta da cewa Ladiyo ta tafi, gashi ya tashi da yunwa. Tsaki ya ja tare da ciro wayarsa ya dace tare da ciro wayarsa ya dace Kawu Dauda ya kira. Kawu Dauda ya kira, ringing ɗaya ya ɗauka cikin girmamawa doctor ya gaishe shi tare da cewa kawu, mun gama komai, anjima za mu wuce da Umma Binishit. Da ƙarfi Kawu Dauda cikin tashin hankali ya furta, what? Wato ban isa da kai ba kenan? Da na hana ka zuwa Binishit ɗin, wato za ka ce sai kun je, to ba za a je ba. Idan kuma kuka tafi ko kuwa ranku zai yi mugun ɓaci. Cike da ɗaurewar kai doctor ya ce, kawu, wai me yasa ba ka son mu je ƙauyen nan ne kam? Ka ɗaga wa kanka hankali tunda na ce maka za mu je Binishit. Wai me yake faruwa ne, ko akwai wani abu ne? Kawu Dauda saurin dawowa ya cikin hankalinsa tare da cewa babu wani abu. Ni gani nai mun je wajaje da yawa neman maganin nan ba mu samu wani mai nasara ba. Shi yasa kawai ba na son mu je Binishit ɗin saboda kar mu sha wahalar banza. Doctor cewa ya insha Allahu kawu, ina ji a jikina za mu samu nasara. Don Allah, don haka za mu tafi anjima. Ka mana fatan nasara. To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Ya faɗa a taƙaice yana kashe kiran. Jikinsa kuwa ya jiƙe da gumi sharkaf. Duban Jummai matarsa ya da ke gefensa cikin tashin hankali ya ce, mun shiga uku, asirinmu yana gab da tonuwa idan har muka bar yaron nan ya je Binishit, domin kuwa wannan malamin hatsabibin mutumin ne.
Muddin Yamuram ta dawo hankalinta to fa asirinmu ya tonu, domin kuwa ta san komai, ta ji komai, ta san mu ne muka ɓatar da mijinta da ‘yarta. Dole mu san abin yi kafin su isa ƙauyen nan. Jummai a matuƙar harzuƙe ta tashi ta ce ƙarya ne, asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba. Wannan ƙauyen ba za su isa lafiya ba domin dole sai mun dakatar da su. Yamuran ba za ta taɓa samun lafiya ba, a haka za ta zauna har mutuwar ta ta riske ta. Har mutuwar ta riske ta. Ka kwantar da hankalinka, ni na san abin da za mu yi. Me za ki yi, Jummai? Wannan yaron yadda kika san shaiɗan haka yake. Taurin kai gare sa. Mawuyacin abu ne mu iya dakatar da shi daga wannan tafiyar, domin kuwa idan ya sa abu a gabansa sai ya kai ga cin nasara. Ina mugun jin tsoron yaron. Murmushi Jummai ta sa tare da cewa ka manta da cewa ni ma shaiɗan ce mai zaman kanta. Wallahi na fi sa shaiɗanci, ka san dai zan iya aikata duk abin da nake so. Ka bar su su tafi, ni kuma zan kira waya a bi ta kansu da babbar mota. Zaro idonsa Kawu Dauda ya yi ya ce, me kike nufi? Me kike nufi? Kina nufin a kashe su? To ma wai waye za ki saka ya yi wannan aikin? Ki dai canza wani tunanin amma ban da zancen kisa. Dan gaskiya akwai rai da yawa a cikin tafiyar. Hajjo, Ajiran, Bello ga kuma Hassan ga Yamuran, ba zai yiwu ba gaskiya. A canja wata manufar ba dai wannan ta kisa ba. Tsaki Jummai ta cikin tsawa ta ce ina ruwanka da rayukan da za a rasa, ba dai mutuncinmu muke nema ba da kuma kuɗaɗen su da kuma kuɗaɗen nan su tsira. To ka sani a wajen neman mutunci rai ba a bakin komai yake ba. Wallahi sai na ga bayan su kafin su ga namu. Jamu zan saka ya min wannan aikin. Dole mu dakatar da su. A jiya zuciya Kawu Dauda ya sauke tare da cewa shi kenan a hakan. Allah ya huci zuciyarki. Ni ma bari na shirya na je mu yi sallamar ƙarshe da su. Idan sun mutum ma za mu fi samun sukuni wallahi, sai yanzu na hango zancen ki. Dariya Jummai ta sa tare da cewa ko kai fa shirya kawai ka je kar ku yi sallama saboda gudun zargi. Kar ka nuna musu tsoro ko damuwa a tattare da kai. Na zuwa su ƙauyen ku yi komai cikin farin ciki da sakin fuska, ka nuna musu ka fi kowa son ganin 'yar uwarka ta samu lafiya yadda ba za su fahimci komai a tattare da kai ba. Ka ce ni ma ina musu Allah ya kiyaye hanya. Shewa suka saka kafin Kawu Dauda ya shiga toilet. Taɓe bakinta Jummai ta yi tare da furta. Haka kawai muna tsaka da jin daɗinmu, muna cin duniyarmu da tsinke za a dakatar da mu. Wallahi ba zai yi ba, duk mutumin da ya ce zai yanka mana duk mutumin da ya ce zai yanke mana jin daɗinmu wallahi sai na ga bayansa. Ita kuwa Falmata da damuwarta ta tashi daga bacci, komai cikin sanyin jiki take yin sa. Hajja duk tana kula da yanayinta. Gaishe da Hajjan ta yi sannan ta ce, ga nan abincin karyawarki, ki ɗauka ki ci maza. Ina za ki na ga kin shirya kina ɗauko jaka? Cikin sanyin murya ta ce makaranta zan tafi, ina da lecture 11:30. Abincin nan kuma dakto ya ishe ni. Ɗakin ta Falmata ta riƙe jin ta ambaci sunan dakto a maimakon ta ambaci na Hajja. Tana kallon Hajja cikin tsoron masifar ta. Hajja haɗa fuska ta yi ta tare da cewa, wato har yanzu wannan abin 'yan iskan ne a cikin ranki ko? Wai ke Fatima ba ki da zuciya ne kam? Duk wulaƙancin da yaron nan ya yi miki amma yana maƙale a cikin ranki, to Allah ya yaye miki wannan jarabawar da kike ciki. Amma da za ki taimaki kanki ki cire wannan soyayyar a cikin ranki da ya fi miki sauƙi. Domin kuwa babu ke babu komawa garin Hassan har abada. Babu ke babu komawa gidan Hassan har abada. Tashi ki je ki ci abinci kafin in ɓata miki rai. Me kika ci da zaki ce kin ƙoshi? Jiya ma haka kika kwana baki ci komai ba. Shine yanzu ma zaki ce ba za ki ci abincin ba?
To baki isa ba wallahi, ko za ki ci ki amayar sai kin ci. Ku ji min ja'irar yarinya. Ka ji ni da ja'irar yarinya. To soyayya ta ci uwarta, soyayyar banza, soyayyar da ba a damu da ke ba, soyayyar shan kwana. Maza ci abinci kafin raina ya ɓaci. Tura bakinta Falmata ta tana ƙunƙuni, ta tashi ta ɗauko kwanon abincin ta sa a gabanta. Hajja hararta ta ta ce, ba dole ki min ƙunƙuni ba tunda ni kin raina ni. Ai da shi uban naki Hassan ne ya ce ki ci da ni. Ai da kin ɗauki jikinki, da kin ɗauka jikinki yana ɓari kin ci. To wallahi ba zai yi ba, ba za ki zauna kamar ice ba babu cin abinci ba. Saboda wani ƙaton banza yana can yana ci yana sha yana walwalarsa. Ke kuma kin zauna cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali, ba zai yi ba. Ba zan lamunta ba, ki cinye abincin nan tas ki bani kwana. Falmata da yi ba ta da ta cewa Hajja komai, ba ta da ta cewa Hajja komai. Sai faman cin dole take yi wa abincin. Da ƙyar ta iya cin rabinsa ta ajiye tana duban Hajja da ke zaune ta tsare ta da idanu. Bata ce mata komai ba, hakan ne ya sa ta ɗaukar ruwan tea ɗin ta sha kaɗan. Wayarta ta jawo ta danna Maji kira. Bayan Maji ta ɗaga ne Falmata ta ce, ƙawata, idan kin tashi tafiya school ki biyo min, ina gidanmu ne nan Bulunkutu tsallake. Cike da mamaki Maji ta duba agogon bangon da ke manne cikin bedroom ɗinta. Ƙarfe 10:30 cewa Falmata ta yi, Falmata, lafiya ko kike gidanku wannan lokacin sassafe haka? Numfasawa Falmata ta yi tare da cewa, ke dai ƙanwata sai kin zo kawai. Maganar ba ta waya ba ce, sai mun daɗe, sai mun haɗu. Da shi kenan Maji ta amsa tare da kashe wayar. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.